Me ake nufi da Interagency Emergency Health Kit? Interagency Emergency Health Kit wata jaka ce ko kayan agaji da ake tanada musamman ma domin tallafawa jama'a a lokacin gaggawa, kamar yaƙi, ambaliyar ruwa, gobara, girgizar ƙasa da dai sauransu. Ana haɗa kayan lafiya da magunguna a cikin wannan akwati domin taimakawa wajen kula da lafiyar mutane a inda babu isassun asibiti ko likitoci. Manufar IEHK: samar da magunguna da kayan aikin lafiya cikin gaggawa, taimakawa mutane har 10,000 na tsawon kwanaki 90, wato wata 3, inganta haɗin kai tsakanin ƙungiyar lafiya da hukumomi a lokacin bala'i. Abubuwan da IEHK ke ƙunshe da shi su ne: kayan da ake buƙata, magunguna, paracetamol, amoxicillin, ORS da dai sauransu. Kayan aikin jinya, allura, bandeji da safa ta hannu, abubuwan da suka shafi tsafta, sabulu da ruwa tsaftatacce, kayan gyaran rauni da kulawa da zazzaɓi, kayan da likitoci ke buƙata, magunguna musamman ma domin cututtukan malaria, ciwon shuga da dai hawan jini, kayan haihuwa da kula da mata masu juna biyu, da kuma kayan ɗiban jini, zafin jiki da dai sauransu. Wani lokacin akan amfani da IEHK a lokacin da wani abu ya afku na gaggawa, irin su rikici, matsalar 'yan gudun hijira ko dai wani yanayi a sassan 'yan gudun hijira ko mutane da suka rasa matsugunansu, inda asibiti ko cibiyar lafiya ba ta da kayan aiki ko magunguna. Fa'idar IEHK: yana ceto rayuka, yana rage cunkoso a asibitotuwa, yana ba da dama a fara jinya nan take kafin a samu wani asibiti. Yana taimakawa ƙungiyar lafiya wato WHO ko MSF, Red Cross da sauransu. Rukayya Abubakar Idris, MGR Broadcast.